Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Bakon Yanayi, wallafar Hadiza Di Auta. Basara ke tukinsa kawai yake yi, amma bai ce da ita komai ba, saboda har lokacin kishin yadda Yusuf ya ganta da rigar nan bai daina mintsinar zuciyarsa ba. Ita ko shirin da ta ga yayi ya sa ta ji duk babu daɗi, haka kawai ta ji kamar bata kyauta masa ba, shi yasa ta kalle shi a hankalce ta ce, "Ka yi haƙuri don Allah." Ba tare ya kalle ta ba ya ce, "Haƙuri for what?" Ta kame bakinta ta yi gum har suka kusa kaiwa makaranta, babu wanda ya kuma yin magana a tsakaninsu. Sai da ya sha round ɗin da zai kai su makarantar sannan ya ce, "Gobe ina so in je in gano su Ummi, saboda rikicin Kakala ya tashi akan sai na zo na gansu sannan in dawo." Munawwara ta sauke ajiyar zuciya mai sauti sannan ta ce, "Allah ya kai mu, amma kwana nawa za ka yi idan ka je?" Ya ɗan sosa kansa ya ce, "Ba zan wuce sati ɗaya ba." Ji ta yi ƙirjinta ya buga saboda ta ji zancen har cikin ranta. Domin ta zaci zai ce kwana ɗaya ko biyu, sai gashi har sati ɗaya. Amma ta dake kamar babu komai a ranta ta ce, "Me zai hana idan ka je ka yi kwanaki 3?" Ya yi ɗan murmushi sannan ya ɗan lanƙwasa kansa ya ce, "Idan dai su aka bani ai shi kenan." Ƙare maganarsa ya yi daidai da shigar su gate makarantar. Munawwara ta yi shiru ba ta yi magana ba saboda nauyinsa sosai take ji. Bayan ya yi fakin ta fito tana kallonsa da kyau ta ce, "Na gode sosai." Har ta fara tafiya ta waigo ta ƙara da cewa, "Ba ni key ɗin, idan na tashi zan dawo da kaina." Ya yi wani guntun murmushi sannan ya ce, "Idan kin gama abin da kike yi ki kira ni, zan zo in ɗauke ki." Kamar walƙiya ya bar wurin. Tana tsaye tana kallon motar har ya fice gate ɗin makarantar. Sannan ta juya zuwa katon hall ɗin da za su yi test ɗin. Hankalinta da tunaninta kacokam yana wurinsa saboda sansa ya riga da ya gama gauraye kafatanin zuciyarta. Tsakanin jiya da yau ya ƙara samun wani matsayi da ita kanta ba za ta iya fassara shi ba, domin ya ci gagarumar nasarar sarƙo zuciyarta da soyayyarsa mai zafi. Munara bebin Daɗi kuwa ta saki jikinta sosai, ta rage wa kanta damuwa domin ita ma ta matsu a sallame ta. Shi yasa ta yi ta damun Daɗi akan ita ta ji sauƙi, don Allah su koma gida haka nan. Ai kuwa ya tambayi likitan da ke duba shi akan za su iya tafiya gida haka nan. Likitan ya ƙara duba ta sosai ya tabbatar wa da Daɗi an samu ci gaba sosai. Sai dai akwai wasu ruwa da za a saka mata zuwa maraice, idan sun ƙare sai a sallame ta. Idan ta je gida ta ci gaba da shan magungunanta. Dadi ya ji daɗi sosai, ya ƙara kwantar mata da hankali da lallami da ban baki. Aka makala mata ruwan. Ta kwanta lamo tana tunanin rayuwarsu ta baya lokacin da suna tsaka da soyayya tare da Haidar ɗinta, har zuwa haɗuwar da suka yi da maganganun da suka tattauna a ranar da shi. A ranta ta ce, "Wallahi in har da gaske kake yi, ni ko sai na zame maka ƙarfen ƙafa mai wuyar ja kuma ƙadangaren bakin tulu. Sai na zame maka ciwon ido da bayi da magani, sai na hana ka rawar gaban hantsi daga kai har matar da zaka aura." Sai ga hawaye suna kwaranya akan fuskarta. Da sauri Daɗi ya ce, "Please baby, ki yi haƙuri, da sun ƙare za mu je gida, kin ji?" Dan shi a tsammaninsa ruwan ne take yi wa kuka wanda ba ta so a saka mata. Karfe 3 Munawwara ta kira shi, yana ganin kiranta ya garzayo ya ɗauke ta. Har sun fara tafiya ta ce da shi zai kai ta wata supermarket. Ai kuwa ba musu ya kai ta kai tsaye saboda ainihin mai supermarket ɗin ma abokin alhajinsa ne. Akwai sanayya sosai a tsakaninsu. Ai kuwa yana fakin ta fito ta shige cikin supermarket ɗin. Ya so ya bi ta sai ya ga kawai ya jira ta ta fito. Ai kuwa tana shiga ta fara sayayya da ta kai ta, wato turmi uku da hijabi guda biyu tare da sabulun wanka da na wanki masu kyawu da kwalbar turare guda biyu. Aka yi mata total, gaba ɗaya kuɗinta suka kama 18,000. Kasancewar daɗin su yana saka musu kuɗi sosai a account ɗinsu saboda 'yan ƙananan matsalolin makaranta. Shi yasa koɗar bata ji ba, ta miƙa ATM ɗinta suka cire kuɗin su sannan ta fito. Tun daga nesa ya hango ta tana tafiya cikin nutsuwa, ya ƙware manejin kallonsa a kanta saboda yadda komai nata yake burge sa. Tun kafin ta ƙaraso ya tada motar, tana shiga ya hau kan titi suka nufi gida. Bayan ya yi fakin da motar ne ta yi saurin fitowa. Yana ƙoƙarin fitar shi ma ta ɗan rankwafo idonta akan nasu ta ce, "Ga saƙo nan ka ajiye a hannunka, gobe idan ka je gida ka kai wa Ummi da Kakale, ka ce ina gaishe su sosai." Tana ƙare maganar ta rufo ƙofar kafin ya tantance ta shige cikin gida. Mamaki ne kwance akan fuskarsa, ya bi ƙofar shiga gidan da kallo mai cike da tsananin mamaki.
A cikin matuƙar mamaki ya dawo da hankalinsa ga ledoji guda biyu da ke ajiye a sit ɗin gaba. A hankali ya ɗauka tare da janyo ledar ya fara duddubawa. Jikinsa a mace ya ɗauko ledar tare da rufo motar da mukulli a hannunsa don ya mance Shaf bai bata ba. Don ita ma kanta saboda saurin da take yi ta shiga gida bata tsaya ta karɓa ba. A cikin rashin kuzari ya nufi bencin Malam Isa ya zauna tare da duka kansa, zuciyarsa ta shiga zurfin tunani saboda abin da Munawwara ta yi masa a yau ya ƙara tabbatar masa da cewa ita ɗin ta daban ce a cikin jerin mata. Haka zalika halinta ya yi wa Munara fintinkau ta ko'ina. Don samun ire-irenta masu kyakkyawar zuciya a wannan marra abu ne mawuyaci. Yana nan zaune sai ga Malam Isa ya zo da buta riƙe a hannunsa, idonsa na kansa har ya ajiye butar ya zauna ba tare da ya sani ba. Saboda ya nutsa sosai da tunanin nemo wa kansa mafita wajen zaɓin macen da ta dace da rayuwar dukkan wani mutumin kirki. Baba Isa ya zauna idonsa a kan ledar da ke ajiye a gaban basarake, ya kira sunansa har sau biyu, sai a na uku ne ya ɗago tare da buɗe idanuwansa da suka yi jawur. Malam Isa ya ce, "Lafiyarka kuwa yau Ali, na ga tun ɗazu kake shiru, ko ‘'yar fara'ar da muke yi yau baka saki jiki mun yi ba." Basarake ya sauke katuwar ajiyar zuciya sannan ya jawo ledar ya fara nuna wa Malam Isa kayan da ke ciki. A cikin ɗaurewar kai Malam Isa yake bin kayan da kallo har sai da ya ƙare nuna masa sannan ya ce, "Eh, na gani, ka tashi ka kai musu kayan su idan har aikenka aka yi." Basarake ya yi tagumi da hannunsa biyu ya ce, "'Yarka ce ta ba da a kai wasu Ummi, saboda gobe insha Allah zan je ƙauyenmu in dubo su, saboda rikicin tsufa da kakale na take yi akan dole sai na dawo ta ganni ko kuma ita ta zo ta ganni." Malam Isa yana jin haka ya faɗaɗa murmushinsa yana ‘yar dariya ya ce, "Lallai ka garzaya ka je ka gano uwar gida tunda sarautar ce ta motsa. Ubangiji Allah ya kai ka lafiya ya dawo mana da kai lafiya. Eh, lallai wannan ‘ya tawa ta yi ƙoƙari sosai, Allah ya bata lada sannan ya cika muku burinku na alkhairi." Basarake yana murmushin jin daɗi ya ce, "Amin baba, na gode sosai da addu'arka." Baba yana washe baki ya ce, "Addu'a kam ai kullum ba ma fashin yi wa ‘ya'yanmu ita a kullum safiya. Fatanmu kawai shine Allah ya karɓa." Basarake ya yi murmushi fuskarsa cike da jin daɗi, wani gefen zuciyarsa kuma cike fam da tausayin Baba Isa. Saboda ganin yadda ya tsaya kai da fata zuciya ɗaya yana aikinsa saboda kawai ya tallafi iyalansa da ‘yan uwansa da nauyinsu ya rataya a kansa. Ya zaɓi ya sai da ransa domin su ya faranta musu. Ya sa a ransa cewa da zarar burinsa ya cika zai tallafa masa ya daina wannan sana'ar da yake yi, shi ma ya je gida ya zauna cikin iyalansa. Munawwara kuwa tana shiga gida a gajiye tubus take. Gaida Momi kawai ta yi ta shige ɗakin su tare da jefar da jaka ta faɗa ban ɗaki ta ɗauki tsawon minti 10 kafin ta fito, sai ga ta fito ɗaure da towel a jikinta. Ta yi wanka a gurguje ta shirya ta yi sallah sannan ta fito falo saboda yunwar take addabar ta. Aiko Momi ta baje mata abincin nata tana shirin kiranta. Sai ga ta ta fito, jikinta yana rawa ta fara zuba abincin. Momi tana kallonta tana yi mata dariya. Sai bayan ta fara cin abincin ne ta ce, "Kai, yau na ji yunwa sosai wallahi. Saboda test ɗin da muka yi ma na ga sauƙinta, ba lokaci ɗaya aka yi mana su ba. Amma duk da haka na ci kwakwa sosai Momi, saboda kwana biyun nan da ban je ba an yi abubuwa da yawa bana nan. Allah ya taimaka Nusi tana zuwa. Dan shi ya sa ma test ɗin Munara ta yi mana sauƙi. Amma fa wallahi wani ƙuntataccen lecturer ɗinsu ya so ya gano ba Munara ba ce. Saboda kallo na yayi ta yi yana jefo min tambayoyi, ai kuwa na yi acting irin nata, sai gashi duk kwakwarsa dole ya ƙyale ni." Momi ta yi dariya ta ce, "Ki ce yau ‘yata da ƙyar ta sha, na so in ga idonki a lokacin." Munawwara sai da ta guma lauma a baki sannan ta ce, "Ai kuwa baki gani ba, ido sun raina fata, kamar an kama sarki yayi ƙarya, sai bayan an ƙare ne na ta dariya." A tare suka yi ta dariyar, ai kuwa tsidik sai ga Munara ta shigo, Daɗi biye da ita a baya. Yanayin da suka ga Munawwara da Momi a ciki ya sake tunzura su, musamman Daɗi da ya ga wato ma ko a jikinsu, shi yana can yana fama da bebi a asibiti, su ma suna nan suna jin daɗi abinsu. Ya haye sama ba tare da ma ya kalli gefen da suke ba. Momi jikinta yana rawa ta bayansa, zuciyarta cike da fargabar abin da zai biyo baya. Munara kam har sai ta ƙare wa Munawwara kallo sama da ƙasa sannan ta watsar tare da buga mata wani ƙaton tsaki ta shige ɗakin su. Munawwara jiki a sanyaye ta ajiye plate ɗin abincin ta bi ta da kallo. Allah ma ya taimake ta ta ci abincin farko, ƙari ne ta yi, da shi kenan ba zai shiga cikinta ba. A cikin sanyin jiki ta kwashe kayan abincin ta kai kicin, ta ajiye sannan ta nufi ɗakin su, wanda ko da ta je ba tarar da ita a ciki ba sai ƙarar ruwan da ta jiyo a ban ɗakin su, wanda alamu suka nuna wanka take yi. Ai kuwa ta zauna akan gadon su kenan tana tattara littattafansu da ta zube sai ga Munara ta fito, fuskar ta murtuke babu alamun sassauci a cikinta. Munawwara.
Ta kalle ta tace, "Ya jikin naki?" Munara ta watsa mata wani kallo mai cike da harara sannan ta ce, "Ina ruwanki da ni balle lafiyata? Wallahi ki kiyaye ni, dan yanzu a shirye nake da dukkan wani munafuncinki, kuma wallahi tsaf zan gyara miki saiti a cikin gidan nan, tunda na gano ba ƙaunata ake ba, wai a ce uwar da ta haife ka ma ba ta son ka. To sai kuma wa yayi saura wanda ya dace a ce ya so ka kuma?" Munawwara ta bi ta da kallo cike da mamakin kalamanta. A cikin dakiya ta ce, "Kin taɓa ganin uwar da ta haifi ɗa ta ce ba ta son sa?" Munara ta ɗaga mata hannu ta ce, "Dakata malama, babu wani kinibibi da zaki yi min yayi tasiri a yanzu, domin da idanuwa na na gani, ba faɗa min aka yi ba. Ke ɗin da take so ta je ta jiƙa ki ta sha mana, ni kuma a saka ni a turmi a daka ni har sai na mutu sannan a fidda ni." Ta ƙare magana tare da murguɗa mata baki, saboda ji take yi kamar da momin take magana. Munawwara ta yi shiru ba tare ta sake cewa da ita komai ba, don ta fahimci a wuya take, ƙiris take jira a yi uwar watsi da ita. Shi yasa ta yi gum ta ci gaba da gyaran littattafanta, amma a zuciyarta sai fatan shari'a take yi wa ‘yar uwar tata, saboda ganin yau abin bai tsaya iyakanta ba, har kan momi bai tsallake ba. Sai dai a bayyane ta ce, "Ai ba mu ne muka karzo man ba, balle a sauke fushin a kanmu." Munara da ke kallon kanta a madubi tana ganin yadda ta rame a cikin kwanaki 2. Maganganun Munawwara ya sa ta juyo babu shiri ta ce, "Ai ke ce babbar wadda ta kare zoman, domin ke ce kika ƙara haddasa min dukkan wani bala'in da nake ciki a yanzu, saboda baƙar muguntarki da mugun nufinki a kaina ni da Haidar. Ko kin yi tunanin ban san ke ce babbar mai adawa da soyayyar mu ba, shi yasa kika yi amfani da damar ki kika rusa min farin ciki na. To in ma bakin ciki kike yi, kin ga na samu ɗaya tamkar da dubu a cikin mazaje, to ki sani ke har ki mutu ba za ki taɓa kamo ƙafata ba, balle har ki samu irin honi na." Munawwara ta fashe da dariyar tura haushi sannan ta ce, "Honin mai rabo dai, amma ke kam ya riga da ya fita hannunki, sai dai haƙuri." Munara kamar wata zakanya ta shaƙo wuyar rigar Munawwara ta baya, jikinta yana rawa ta ce, "Wallahi ki kiyayi sake faɗin wannan maganar a bakinki, idan ba haka ba zan watsar miki da haƙora. Akan hakan zan rufe ido in karta miki rashin mutuncin da sai kin yi da na sanin sani na wallahi. Don haka ki kula, idan ba haka ba za ki yi da na sani." Ta ƙare magana tana huci tamkar wata kububuwa. Munawwara ta fincike rikon da ta yi wa wuyar rigarta tare da gyara zama rigar jikinta ta ce, "Ba laifinki ba ne wallahi, saboda ni na san baki a cikin hayyacinki. Ki nemi tsari da sharrinsa tun kafin ya kai ki tarkon da na sanin da ba za ki iya fitar da kanki ba." Munara bakinta yana rawa saboda masifa ta ce, "Wa kike nufi?" Munawwara ta ce, "Sheɗan mana, saboda shi ne yake ingiza ki kike dukkan abubuwan da kike ganin kina aikatawa. Idan baki tashi kika yaƙe shi ba, to shi da rundunarsa za su yi nasara a kanki. Don haka ko yanzu akwai dama ki yi gaggawar komawa Allah tun kafin lokaci ya ƙure miki, don yana gab da sanyawa ki tashi a tutar babu, saboda a kullum baya gajiyawa wajen farautar mabiyansa." Maganganun Munawwara sun so su yi tasiri a zuciyar Munara, sai dai a take sheɗan ya canza mata tunani. Ta sheƙe da wata arniyar dariya sannan ta yi ɗib kamar ba ita ce ta yi ba, tare da riƙo ƙugunta ta ce, "Sannu alarammiya mai kashin aya tare da aman hadisai, ni na fi ƙarfin ki min daɗin baki, kunne dai na ja miki. Ki kiyayi danganta Haidar ɗina da wata mace idan ba ni ba, domin har duniya ta tashi ba zan daina son sa ba, kuma nawa ne ni ne kaɗai iyayensa suka haifa mun shi. Kuma duk wadda ta yi saken da ta shiga gona ta sai na mai da ita mujiyar da ko ‘yan uwanta mujiyoyi sai sun yi gudunta, ballantana wani ya zo kusa da ita. Saboda haka ki sani ki ƙara sani, Haidar nawa ne ni Munara, babu wata macen da ta isa ta raɓi jikinsa a matsayin matarsa alhali ina numfashi a doron ƙasa." Ta ƙare maganar a cikin ƙaraji kamar wata mai aljanu, ta faɗa kan gado tana ƙyalƙyala dariya. Munawwara kuwa saboda tsananin tsoron da ta ji, ƙirjinta sai bugawa yake yi sosai saboda tashin hankali. Haka kawai ta ji wani kuka ya zo mata saboda ganin yadda ‘yar uwarta ta zauce akan namijin da bai ma san tana yi ba. A ranta sai nana ta hasbunallahu wa ni'mal wakil take yi, saboda gani take yi anya ma wannan Haidar ɗin mutum ne kuwa, don tabbas ya cika cikakken mayaudari. Tunda har yayi nasarar cusa mata sansa sannan daga baya ya zo ya guje ta. Jiki a sanyaye ta fito falo ta baro mata ɗakin, inda a nan ɗin ma zamanta ke da wuya ta jiyo sautin Daɗi yana ta zuba ruwan masifa, wanda ko tantama babu akan cewa da momi yake yi, saboda yadda take jiyo sautin ta tana bashi haƙuri. Haka kawai ta ji gidan ya gundure ta. Lokacin maraice sakaliya ya gabato, ta fito compound ɗin gidan kai tsaye ta nufi wurin Malam Isa, zuciyarta cike da begen ganin basarake. Ai kuwa tana zuwa ta ce da Malam Isa, "Baba, barka da yamma." Ya ɗago daga gyaran tsohon rediyonsa da yake yi. Fuskarsa ba walwala ya ce, "Yauwa, barka dai ɗiyata.
Tana jajjefa idanta inda za ta yi nasarar hango shi ta ce, "Yana ina baba, ko ya tafi gida ne?" Malam Isa ya wayance tare da faɗin, "Shi wafa?" Munawwara ta ji nauyin faɗin sunansa sosai, amma ta dake ta ce, "Aliyu nake nufi baba, ko ya wuce ne?" Ran Baba Isa a jagule ya ce da ita, "Eh, ya tafi tun lokacin da mai gida ya dawo, saboda ‘yar uwarki da ta nuna ba ta son ganinsa, shine mai gida ya ce ya je ya sallame shi daga aikin. Har ma ya biya shi kuɗin aikin da ya yi, kin gansu nan ma ya bar min saboda ransa da ya ɓaci sosai. Babu yanda ban yi da shi ba akan ya tafi da kuɗinsa amma ya ƙi. Kin ga makullin motar kuma ya bani wai na ajiye muku, saboda ya ce gobe tun da sassafe zai kama hanyar zuwa ƙauyensu." Babu shiri Munawwara ta faɗi tare da ƙwalla ƙara. Tana birgima saboda tsananin tashin hankalin da ta shiga. Dadi da Momi da Munarar ita kanta sai gasa sun fito da gudunsu saboda dukkaninsu sun ji ƙarar da Munawwara ta yi. Kafin su je har Baba Isa ya zo kanta yana ba ta haƙuri. Ai kuwa sai ga Momi da Munara sun yo kanta suna tambayar me aka yi mata. Baba Isa ya tashi tsaye jikinsa yana rawa ya ce, "Don kawai ta tambayi ina Aliyu yake, na yi mata bayanin mai gida ya sallame shi daga aiki, shine na ga ta faɗi tana birgima." Dadi kuwa tunda ya gano ba Munara bace ta yi ihun, tashin hankalinsa ya ragu a cikin kashi 100 70 ya yi tafiyarsa. Saboda ganinta ta fito suna rigirgen zuwa wajen domin su ga me ke faruwa. Aiko sai gashi ya koma tafiya maimakon gudun da yake yi. Tun daga nesa ya jiyo sautin muryar Baba Isa yana bayanin abin da ya faru. Aiko ba tare da jin ba'asin komai ba, ya wanka wa Baba Isa mari har sai da ya wantsila hular kansa ta faɗi saboda jin haushin wai akan wancan matsiyacin mutumin da bebinsa ba ta son ganin fuskarsa ake wannan tarzomar. Munara ma tana jin haka ta makawa Munawwara da ke ta kuka kashirɓan harara. Sannan ta sake ta tare da buga tsaki mai ɗauke da yi mata harara ta bar wajen. Momi kam tana jin ba'asin maganar ta gano akwai matsala saboda Munawwara ta yi zurfi sosai da soyayyarsa. Dadi ma ya bi bayan Munara yana bambamin faɗa, wai haka kawai ta tada wa mutane hankali akan wani baƙin talaka. Momi dai bata bi ta kan zantukansu ba, riƙo Munawwara ta yi da take cin uban kuka tare da tayar da ita tsaye. Ta kalli Baba Isa da tunda Dadi ya mare shi bai cire hannunsa daga kan fuskarsa ba saboda tsananin mamakin da ya kama shi. Wai a ce yau shine aka mara da girmansa har da farfara saboda kawai ya zo neman abin rufawa kai asiri. Saboda ba zai iya tunano ranar ƙarshe da aka mare shi ba tun yana ɗan ƙarami har kawo yanzu da manyanta ta kama shi. A cikin jin nauyin abin da Dadi ya yi masa, Momi ta fara bashi haƙuri kamar ta yi kuka. Sannan ta jawo Munawwara suka shige cikin gida, inda kai tsaye ɗakinta ta nufa da ita, saboda zuciyarta a cunkushe take da baƙin cikin halayen Dadi, don wannan shine ake kira gamari ga tsinka jaka. Bata gama wartsakewa da gumaguman baƙaƙen maganganun da ya jefe ta da su ba akan Munara, sai ga kuwar ‘yarta wadda ta fi soyuwa a cikin zuciyarta. Ƙarin takaicin kuma marin da ya yi wa Baba Isa, wanda ko a ido ka kalle shi ka san zai girma Dadi sosai, don ko yayansa Alhaji Musa da wuya idan Malam Isa bai girme shi ba, amma bai ji kunyar cire hannu ya zabga masa mari ba. A cikin kwantar da murya ta dinga baiwa Munawwara baki, amma Munawwara ta rikice wa Momi sosai tana faɗin, "Don Allah Momi, ki bar ni in je in bashi haƙuri, saboda gobe tun da sassafe ce zai je garinsu, gashi Dadi ya kore shi, wataƙila ma idan ya je ba zai sake dawowa ba. Don Allah Momi, ki baiwa Dadi haƙuri ya dawo da shi, ya hana shi tafiya ƙauyen ma duka don Allah." Momi kam tashin hankalinta ne ya ƙaru, don a yanzu ta ƙara tabbatar da son da take yi masa sosai. Ganin Momi ta yi shiru ko motsi ta kasa yi, ya sa ta fita da gudu ta nufi sama ɗakin Dadi. Kamar an jefo ta ya ganta tsidik a cikin falonsa, nan take ya haɗe fuska da ya gane ita ce ba Munara ba. Aiko tana zuwa ta durƙusa a ƙasa tana wani irin kuka gwanin ban tausayi ta ce, "Don Allah Dadi, ka yi haƙuri ka dawo da shi, don Allah, wallahi yana da kirki sosai Dadi." Tsawar da ya daka mata ce ta sa ta kai bakin ƙofa babu shiri, hannunta biyu haɗe wuri ɗaya, hawaye suna kwaranya akan fuskarta ta ce, "Don Allah Dadi, don Allah." Ya taso kamar zai dake ta, da sauri ta sauko ƙasa, ya rufo ƙofar falonsa garam tare da buga tsaki ya ce, "Useless girl kawai, haka kawai zan dawo da shi alhali fuskarsa tana tsorata bebi na?" Ya je can ya ƙararta da shegiyar baƙar fuskar tasa. Aiko tana sakkowa ta fita a guje ta ɗauki makullin motar su da ke ajiye saman teburin Malam Isa, sannan ta buɗe gate ɗin da kanta ta je da sauri ta faɗa mota. Ta jawo ta da ƙarfi ta fice, sai jin ƙarar tashin mota suka yi. Momi ta ƙara sautin kukanta saboda ta kasa jure abin da yake damun zuciyarta. Don tun fitar Munawwara zuwa wurin Dadi ta fara kuka saboda tsananin tausayin rayuwarsu dukkaninsu, tun daga kan Dadi har Munara da ita kanta Munawwaran, wanda ta fi alakanta komai akan Dadi don a ganin ta shine silar dukkan wani rikicin da ke faruwa a gidan nan. Munawwara kuwa unguwa-unguwa ta yi ta bi inda ta san nan ne unguwannin marasa shi saboda tsammanin ta Duka a can ne za ta iya cin karo da shi. Ta yi ta yawo har ta gaji, dole dan kanta ta dawo gida. Saboda tuno ta baro wayarta a gida balle ta kira shi ta ji wace unguwa yake, amma har lokacin bata daina kuka ba saboda takaicin abin da aka yi masa. Bayan ta dawo gida ne ta nufi ɗakin su ta janyo wayarta da ta bari. Ta fito falo dan ma ba ta son wata magana ta haɗa ta da Munara, ta dinga buga wayarsa amma ta ƙi shiga, ana cewa line busy. Ta kira har sau biyu, sai a na uku ne ta samu ta shiga. Yana ɗauka ko sallama ba ta yi masa ba ta ce, "A wace unguwa kake? Yanzu nan zan zo na same ka." Basarake da yanzu Malam Isa ya gama yi masa bayanin dukkan abin da ya faru, a cikin damuwa ya ce, "Ki jira ni zan zo ƙofar gidanku a yanzu, amma fa idan kin san da matsala mu haƙura kawai mu yi zancen a waya." Munawwara ta yi shiru na ɗan lokaci sannan ta ce, "Ka zo kawai, babu wani abu." Don ta ƙudiri cewar ko da Daɗi zai kashe ta sai ta je ta ba shi haƙuri. Sannan ta sanar da shi ya dawo bakin aikinsa idan ya dawo. A ganin ta kafin lokacin da zai dawo za ta shawo kan al'amarin. Sannan suka yi sallama, ta tashi ta je ɗakin Momi ta yi ramakon sallar magaribar da bata yi ba, sannan ta yi isha'i. Tare da addu'o'inta tana karewa ta aza kanta a saman gadon Momi, hawaye na zuba a gefen idonta. Ta tsira wa wayarta idanu tana tsumayen kiransa kamar yadda suka yi akan idan ya zo ƙofar gidansu zai kira ta. Aiko mintuna 5 a tsakani sai ga wayar tana haske alamun kiransa ya shigo saboda silent ɗin da ta saka wayar. A zabure ta miƙe jikinta yana rawa. Za ta fito ɗakin ta ci karo da Momi za ta shigo. Momi ta ce, "Ina za ki je kike sauri haka?" A cikin faɗuwar gaba ta ce, "Momi, Aliyu ne ya zo yana ƙofar gida, shine zan je in ba shi haƙuri." Momi ta yi shiru tana kallon ta tare da karantar yanayinta. Ta ga idan ta hana ta zuwa tabbas za ta ƙara wa ‘yar ta damuwa, idan kuma ta bar ta bata san abin da zai je ya dawo ba tsakaninta da Daɗi. Munawwara ta ce, "Please Mommy, wallahi ba zan wuce minti 2 zuwa 5 ba." Ta ƙare maganar tare da zubowar wasu hawaye akan fuskarta. Momi ta yi ƙarfin halin cewa, "Kin san halin daɗin ku fa." Munawwara ta fara tafiya da sauri ta ce, "Just 5 minutes, Mommy." Ta wuce da sauri, Momi ta bi ta da kallo har ta kulewa ganinta. Sanin ta zauna tana nazarin wani rikici da yake shirin tunkaro su, saboda jikinta ya bata tabbas sai an yi ɗan ƙaramin yaƙi kafin Daɗi ya amince da wannan haɗin. Duk da ko ita abin bai kwanta mata a rai ba, dan dai kawai ta ga yadda ita Munaran ta damu da shi ne. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi